Bismillahirrahmanirrahim. Ramla, babi na 23. Ta yaya zai nemi Jidda ya roƙi gafararta? Abbansa ya dace ya fara roƙarsa gafara, amma Jidda sai ya gudanar da wani bincike tukunna. Shiru suka yi duka su biyun a falo. Wata uwar harara Gwaggo take watsa wa Abdallah cike da takaici. Abdallah miƙewa ya yi, "Gwaggo, zan tafi." "Zan dawo Gwaggo." "Ba za ka tsaya ka ci alkubus ba? Shi zan yi fa." "A'a, wajen aikinmu zan je, akwai abin da zan yi submitting." "To Allah ya tsare, ka dai ji abin da na faɗa ma ko?" "Na ji Gwaggo." "A gaida mai ɗakin naka, sai na ji ka." Ta yunƙura ta ɗauki tire ɗin da ya sha lemu ya nufi kicin, shi ma ya fice. Zaune yake a ofis ɗinsa ya dafa kansa, gumi ne kawai yake karyo masa. Furucin Gwaggo ne ke yawo a ƙwaƙwalwarsa. Duk abin da za ka yi wa mace, babu abin da take buƙata face kulawarka da soyayyarka. Idan tufatarwa da ci da sha ne, ta zauna a gidan ubanta mana a yi mata. Kansa ya sara. Nan da nan kansa ya ɗauki caji. Tabbas ya tafka babban kuskure na rashin ba wa mace kulawa a rayuwarsa. Wannan kuskure ya ɗauka, amma mai ya sa Jidda za ta yi masa haka? Wata zuciyar ta kwaɓe sa, "Kul Abdallah, kar ka fara wannan tunanin. Gyara ya dace ka yi a rayuwarka, ta yaya?" Rintsa idanuwansa ya yi, wani tururin baƙin ciki ke tasowa daga ƙirjinsa, yana fitowa ta bakinsa. Duhu ya soma gani, hakan ya sa ya kifa kansa a tebul ɗinsa. Kusan minti 30 yana tunanin yacce zai samu mafita. Miƙewa ya yi ya kalli agogon hannunsa, wajen azahar ne yanzu. Amma sam ba zai iya aikin nan ba, gida ya dace ya koma. Rufe ofis ɗinsa ya yi ya fito ya samu sabon receptionist ɗinsa Ahmadi. Ahmadi: "Ranka ya daɗe, barka da fitowa." "Barkanka. Ba na jin daɗin jikina, zan je gida ai zuwa gobe idan Allah ya kai mu." "Ok sir, Allah ya ƙara lafiya." Gaba Abdallah ya yi bai ko saurari mai zai ƙara cewa ba. Abdallah ne zaune da mai gadinsa yana masa tambayoyi. "Ka ce Bilal yana zuwa gidan nan idan ba na nan?" "Eh ranka ya daɗe, yana zuwa, amma mafi yawancin zuwan da yake yi mai ɗakinka ta yanzu ita ma tana zuwa a lokacin." Gaban Abdallah ya yanke ya faɗi. "Kenan kana nufin Ramla ta san Bilal?" "Ban dai sani ba ranka ya daɗe, amma tabbas tana zuwa don akwai ranar da ya riga ta zuwa ma sai na ga ta dawo da baya ta ciro wayarta a jaka ta danna wani abu. Na ga ta ɗaga wayar ta shiga kamar mai ɗaukar bidiyo. Amma dai ban san me take yi ba gaskiya. Kuma ranar ma tare suka fito ita da Bilal ɗin." Gumi ne ya jiƙa Abdallah, cikin tashin hankali ya dafa kansa da ke barazanar rabewa biyu. Mai hakan ke nufi? Kenan Ramla ta san alaƙar da ke tsakanin Jidda da Bilal? Za ta iya sani, wata zuciyar ta ba wa Abdallah amsa. Sai dai kada ka kuskura ka yi binciken da zai kashe aurenka a take. Ka sa wa zuciyarka ruwan sanyi ka bi komai a hankali. Kar ka sanarwa da Ramla binciken da kake, Abdallah. Wata zuciyar ta kwaɓa Abdallah. Zaune yake a kan bencin mai gadi don tun dawowarsa bai shiga gidan ba. Ko motarsa a waje ya ajiye ta. "Ranka ya daɗe, ba dai wani abu ba ne ya faru ko?" Mai gadi ya datse masa tunani. Girgiza kai Abdallah ya yi, "Ba komai. Yaushe ne ƙarshen zuwan Bilal gidan nan, za ka iya tunawa?" Jim kaɗan mai gadi ya yi, "Gaskiya an daɗe. Don ranar da ya zo da shigarsa da fitowarsa ba a yi minti 5 ba. Kuma ya fito na gansa cikin wani irin yanayi mai kama da nadama." Dafa kai Abdallah ya yi, tsoro da firgici ya cika Abdallah. To ko dai Bilal ya kwanta da Jidda ne ya sa ya fito cikin nadama? Sai da suka gama ya yi da na sani. Rintsa idonsa ya yi, gabansa na ci gaba da faɗuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake ambatawa cikin zuciyarsa. Miƙewa ya yi yana haɗa hanya ya nufi motarsa. Ya yi mata key ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa gate ya shiga. Tana zaune a falo ta harɗe ƙafa ta jiyo hon ɗin motar Abdallah. Kallon agogo ta yi, "Agogo sarkin aiki, an dawo gida da wuri haka? Ko an yi tunanin na kawo kwarton ne?" Ta ƙyalƙyale da dariya tare da ido, ashe yana so na yana kishi na. Abdallah kenan, ka shigo hannu ashe. Ta miƙe tana wata tafiya ta ƙarasa jikin ƙofa. Yana shigowa ta rungume sa, shi ma rungume ta yi. Wannan karin mamaki ne ya cika Ramla. Shi ko wani abu mai ɗaci ne ya taso masa daga ƙirji. Ina ma Jidda ce ya rungume haka? Mai ya sa bai nuna mata soyayya ba har ta ci amanarsa? Mai ya sa zuciyarsa ta kasa son Ramla? Tambayar kansa yake. Take binciken da ya yi ya dawo zuciyarsa. Ya ɗan janye jikinsa ya mata light kiss a lips ɗinta. Ji ta yi tamkar ta suma don daɗi. Sai ta kalle sa ta ga idanuwansa sun yi jajir.
Ya dai dear, me ke damunka, akwai wani abu ne? Ba tare da wani tunani ba ya ce, ba komai Jidda. Zaro ido ta yi cikin tsananin kishi ta ce, a yau ni ce na koma Jidda kuma Abdallah? Ai na san dama zuciyarka tana tare da matarka. To wallahi ba zan yarda ba. Cikin fushi ta fashe da kuka ta nufi ɗakinta. Girgiza kai ya yi cikin damuwa ya bi bayanta. Kusan minti 40 ya yi a hakan Jidda ba ta da niyyar magana, sai hawaye da take yi. Miƙewa ya tsaya dab da ita yana mata wani kallo wanda ya sa tsigar jikinta tashi. Nan da nan ta ji wani yar, wani abu na yi mata yawo a cikin jikinta. I'm sorry love of my life. Jidda, na yi miki laifi, na sani fushi kike yi da ni. Wani kallo ta watsa masa. Murmushi ya yi, ya san dalilinta na yi masa wannan kallon. Zuba hannuwansa ya a aljihu yana fuskantar sa. Ya sa hannunsa ya ɗago fuskarsa yana kallo. Ki kalli ƙwayar idona ki ce ba ki so na. Ki ce yanzu babu sona a cikin zuciyarki. Soyayyar mijinki ce cikin zuciyarki. Ni kuma na yi miki alƙawarin fita a rayuwarki. Amma kafin in fita sai na sada ki da mijinki tukunna. Amma cikin awanni 27 za a sanar miki da saƙon mutuwata. Rintsa idonta ta yi, ki buɗe idonki ki ce ba ki so na Jidda, ki faɗa min. Wallahi kina so na Jidda, na san kina so na. Ni ma kuma soyayyarki ce fitilar da ke haska min rayuwata. Soyayyarki ita ce ta bishiya mai inuwa da ta zame min garkuwa a yanzun haka. Soyayyarki ce ta yi rassan bishiyoyin da ke cikin jikina, ta zama jinin da ke yawo a jikina zuwa zuciyata. Ƙwace fuskarta ta yi ta kauda gefe guda. Murmushin nasara ya yi a karo na farko. Ɗaki Ramla ta shige ta faɗa kan gado ta fashe da kuka. Tsaye a bakin ƙofa yana kallon yacce take kuka, gabaki ɗaya ya kasa ko motsi. Irin wannan kukan Jidda take yawan yi duk lokacin da suka samu matsala. Shashshekar kukan Jidda ce ta faɗo masa lokacin da ya mare ta a daren da ta kwana a falo. Rintsa idonsa ya yi yana jin wani abu na sauka a kansa, tamkar tsawa. Dafa ƙirjinsa ya yi da ƙyar ya taka ya haye gadon. Ya janyo ta jikinsa ya rungume ta yana shafa bayanta. Cije bakinsa ya yi yana jin wani abu mai kama da tuhuma a cikin zuciyarsa. Anya zai iya jure zuciyarsa ba tare da ya tuhumi Ramla ba? Lamo ta yi a jikinsa ta ɗago fuskarsa tana yi masa wani kallo. Kana son matarka ko? Kana son ka dawo da ita ne? Ta yi tambayar haɗe da tsare sa da ido. Shi ma tsare ta yi da ido hannunsa na bubbuga bayanta. Ya ɗaga mata gira ɗaya cikin sanyin jiki ya ce, Ramli, ina son Jidda har gobe, kuma ban taɓa jin tsanarta ba. Tun abin da ta yi min, abin na ba ni mamaki sosai, saboda na fara tunanin ta fi ni gaskiya. Wata zabura Ramla ta yi ta shiga ja da baya a kan gadon, tana kaɗa kai cikin tashin hankali. Kana son ta? Ka ce ba ka taɓa jin tsanarta ba, kuma kana ganin ta fi ka gaskiya? Gyaɗa mata kai ya yi, ta fi ni gaskiya Ramla. Ni ne silar lalacewar rayuwar Jidda, har ta faɗa aikata zunubi. Ita da aminina na samu wannan cikakken bayanin ne wajen ƙanwar mahaifina, Hajiya Gwaggo. Tabbas duk namijin da ya kasance da irin halayena to tabbas yana da babban kaso wajen lalacewar macen aure da za ta je bin wani namijin a waje. A halin yanzu ina yawan tsintar kaina cikin faɗuwar gaba duk lokacin da sunan Jidda ya faɗo min. A yanzu ke ma zan rinƙa ba ki haƙƙin aure da kulawa. Hawaye ne ya wanke fuskar Ramla, wani irin kishi ne ya taso mata a wuya, wanda ya sa ta kai hannunta wuyanta ta shaƙe tana kakari. Cikin zafin nama Abdallah ya fizge hannunta ya rungume ta ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Tana kuka tana kici-kicin ƙwacewa ya yi nasarar cafkar harshenta yana tsotso, hannuwansa biyu kan breast ɗinta, yana matsawa a hankali. Lif Ramli ta yi tana sauke numfashi. A hankali ya cire bakinsa ya sauko wuyanta ya sa harshensa yana lasar wuyanta da maƙogwaronta. Wani kallo Jidda ta yi wa Bilal da ya haɗa hannuwansa. Ba na son in ji komai Bilal. Ka san cewar zuciyata tana da rauni a kanka ko? Ka san yacce nake ji a duk lokacin da ka kusance ni, ma'ana inda nake. Ba ni da kuzari, ba ni da ƙarfin da zan iya yi maka hukunci. Bilal, saboda zuciyata ba za ta iya jure hakan ba. Na gano hakan ne lokacin da muka nisanci juna na wata 6. Na yi ƙoƙarin in ƙofar da zuciyata haƙura da kai, amma sam bugun zuciyata da numfashina kullum cikin faɗa suke yi da juna a kan soyayyarka. Soyayyarka ita ce numfashina, ita ce bugun zuciyata. Duk da ka san zuciyata ina jin raɗaɗin amanata da ka ci, ka kasa sanar min da kai ɗin waye.
Mai ya sa ka ƙi sanar min da kai ɗin aminin mijina ne? Sai da ka shayar da ni soyayyarka ta hanyar ba ni kulawa da kusanci Bilal. Hawaye ke zuba a idanuwanta. Jikin Bilal ya yi sanyi. Ban ci amanarki ba, na yi hakan ne don in ceto ki daga faɗawa halaka da tarkon ƙawarki. Don na daɗe da fahimtar Ramla tsunduma ki take son yi a halaka Jidda. Ɗago manyan idanuwanta ta yi ta ɗora masa ko ƙiftawa ba ta yi. Ma'ana tana son ƙarin bayani. Gyaɗa kai ya yi, eh Jidda. Abin da ya sa na kusance ki a lokacin zuciyata da ruhina da idanuwana sun rufe a kan ƙaunarki. Domin na daɗe da sanin hotonki a Instagram da Abdallah ya posting. Na so in yi yaƙi da shaiɗan a lokacin amma kururuwar shaiɗan da ta ibilishiyar ƙawarki ya sa idona ya rufe. Na faɗa soyayya da matar aure. Tabbas na yi laifi na shiga hurumin aure amma kuma na yi hakan ne gudun kar ta haɗa ki da wani bayan ni. Matuƙar kika san ni aminin mijinki ne, ba za ki saki jiki da ni ba. A halin da kike ciki ni buƙatar namiji da soyayya da wani ne ba ni ɗin ba tabbas zai yi nasara a kanki. Zai iya kai ku da aikata masha'a wa iyazu billah. Don haka na yi ƙoƙari ni in gina ki a kan soyayyata yacce zan kautar miki da hankali a kan kula wani bayan ni Jidda. Sannan ina miki albishir da ko kin san Ramla bidiyo ta yi mana lokacin da. Nan ya kwashe komai ya faɗa mata da yacce suka yi da Jidda da wayon da ya yi mata a wajen Bilal. Ja da baya Jidda ta yi ta faɗa kan kujera ta dafa kanta saboda jirin da ke ɗibar ta. Rufe idonta ta yi baki ɗaya saboda damuwar da tashin hankalin da ta shiga ciki. Tabbas Bilal ya yi mata laifi, amma yana da ƙwararan hujjojin da ya dace ta yafe masa. Haƙiƙa Bilal shi ne mai son ta tsakani da Allah, ba Abdallah da ya yi ƙoƙarin jefa ta cikin halaka ba. Tabbas da Bilal ne hakan ta faru ba zai yi saurin yanke hukunci ba tare da bincike ba. Abdallah ba masoyi ba ne. Abdallah ba mutumin da za ta zauna da shi ba ne. A halin yanzu ta ji Abdallah ya ƙara fita daga rayuwarta, saboda ba ya son ta. Shi ne silar komi, duk da tana da nata laifin. Habibati, cikin wata siga Bilal ya kira sunan Jidda. Ta shiga buɗe ido a hankali ta ɗora su a kansa. Murmushi yake yi mata wanda ya sa ta ji kasala ta lulluɓe ta. Kyau ya yi mata wanda ba ta taɓa ganin hakan daga gare sa ba. Shi ma ita yake kallo sun ɗau tsawon lokaci a hakan. Kafin ya hura mata iska idonta ya lumshe ta buɗe. Ina neman yafiyarki da afuwarki Habibati. Sannan ina neman soyayyarki a karo na farko mai cike da tsafta. Ina so ki zamo abokiyar rayuwata, sirrin rayuwata, hasken rayuwata, farin cikina ke ce. Ina so ki zamo matar aurena mai juya akalar rayuwata. Ya lumshe ido. Miƙewa tsaye ta yi ta juyar da kai ta yi taku ɗaya biyu ta tsaya. Shi ma miƙewa ya yi daga durƙushen da yake ya taka ya tsaya a bayanta. Ina sauraron amsarki wacce ita kaɗai ce za ta zame min fitila a cikin duhun dajin soyayyar da nake ciki. Ajiyar zuciya ta ja sannan ta ce cikin tsanaki, cikin siririyar muryarta, a halin yanzu ba ni da kowa sai kai Bilal. Har yanzu zuciyata na cike da soyayyarka, tana cike da ɗokin kasancewa da kai a karo na biyu, sannan tana mararin ƙaunarka. Da za ka kasance tare da ruhina da numfashina da sun daidaitu sun koma yacce suke watannin baya da suka shuɗe. Wani daɗi ne ya lulluɓe Bilal, murmushi kawai yake yi kalamanta suna ratsa masa zuciya. Ji yake yi tamkar ana watsa masa ruwan ƙanƙara a cikin ƙirjinsa. Sai da Abdallah ya gamsar da Ramla sannan ya mirgina gefe yana sauke numfashi, ga idanuwansa da suka yi jajir, saboda tsananin sha'awar da yake ciki. Haƙiƙa Jidda aljannar duniya ce, don bai taɓa jin gamsuwa tare da Ramla ba. Hasali ma ƙamas yake jin ta babu wani armashi saɓanin Jidda, da ko taɓa ta kaɗai ya yi za ta soma tsiyaya. Hannunsa ya ɗora ya tallafa kansa ya yi filo da shi. Rarrafowa Ramla ta yi ta haye jikinsa ta kwantar da kanta a ƙirjinsa, tana shafa gashin ƙirjinsa. Abdallah, zuciyata ta karaya. Shafo bayanta ya yi cikin wani irin yanayi. Cikin wata irin murya ya ce, mai ya sa zuciyarki ta karaya, mai ya faru? Saboda kana son matarka, alamu sun nuna kana so ka dawo da ita. Kuma tabbas ko za ka dawo da ita sai an ɗaura muku aure don ta fita idda. Ɗagowa ya ɗan rungume ta ta gefe, gabansa na faɗuwa. Duk tunaninsa Jidda ba ta fita idda ba. Ya manta da wata idda. Gumi ne ya shiga karyo masa. Sallamar su Umma ce ta sa Ramla sauya fuska. Tallabo ta ya kamar ana sallama na ji ko? Ba ta so ya ji ana sallama. So ta yi ta yi banza da su su gaji su tafi. Haka ta rarrafo ta sauko daga gadon ta zura doguwar riga ta fita.
Kamar jira yake Ramla ta fita ya duro hannu a kan cikin tsananin tashin hankali ya furta, "Jidda ki gafarce ni a fili." Ƙofar ta buɗe tana ganin su ne ta yi musu kallon sama da ƙasa, sannan ta juya suka shigo su kuma. Umma da Mina da Rumaisa ne suka nemi waje suka zauna. "Kira min ɗana tunda baki iya gaisuwa ba." Murmushi Ramla ta yi ta gyara tsayuwa tana kwantar da gashin kanta da ya hargitse. "Ayya mai ɗa zan kira miki shi amma ki bari ya ɗan samu natsuwa, don yanzun ya sauko a motar maji daɗi." Ta kashe mata ido. "Kin dai gane ko?" Ta yi gaba. Umma ta bi ta da baki sake sannan ta furta kutumar uban can. Ta ɗaga labule za ta shiga ta yi wa Umma gwalo. Mina sarkin zuciya. "Umma anya ba za mu ci uwar yarinyar nan ba kafin mu bar gidan nan?" Taɓo ta Umma ta yi cikin takaici, "Kwantar da hankalinki, yana gidan na ga motarsa." Umma ce ta zo ga su can a falo. Ta ce masa lokacin ya watso ruwa ya fito. Tsaye a gaban madubi yana goge kansa da towel. Sosai ya tabbatar ya tsane sannan ya shafa wa kan mai ya zura jallabiya ya fito. "Barka da zuwa Umma." Wani kallo ta watsa masa, ta barka ka fito kenan. Jim kaɗan ya sannan ya ce, "Ina yini Umma?" "Lafiya ƙalau. Na ce ban ganka ka zo gidan ba shine na ce bari in zo in ga lafiyarka, ni in gaishe ka." Ya sani sarai gatse ta yi masa. Tana bin sa da kallo ya sunkuyar da kai. "Eh na je aiki don ban daɗe da dawowa gida ba Umma, saboda ba na ɗan jin daɗi. Ya maganar zuwan su Rumaisa Umra ne, na ga an shiga watan ko?" Fitowa Ramla ta yi ta jiƙa gashi tana gogewa. "A'a, Mina ina lemon da na ce ki kawo wa Umma kafin in fito in zuba muku abinci?" Kallon juna Umma ta yi da yaran saboda makircin da suka yi Ramla ta yi mata, da ta bi ta da rashin kunya. Mamaki ne da tsoron Allah ya lulluɓe Umma. Ba ta gama mamaki ba ta ji Ramla na faɗin, "Ai ko dai diye su Mina da sun haƙura da maganar umaran nan Umma." A zabure Umma ta ce, "Ke saboda me?" "Umma ko las da muka haɗu da ke kin yi maganar na ce miki umara ta yi tsada. Saboda korona da ake yi ba a shiga garin ma yanzun ne aka buɗe Saudiyya. Kuma tsada zuwan zai yi. Gara a yi wani abu da kuɗin ko kin mance ne Umma? Har kika ce za ki ce ya siya min mota da kuɗin." Galala Umma ta yi da baki tana kallon Ramla. "Umma kin fara rikicewa ne?" Ramla ta ce cikin zolaya tana dariya. Kafin Umma ta yi magana Abdallah ya tare ta. "To shi kenan kin ga ko hakan ya fi in ya so shekara mai zuwa na ƙara samun kuɗi dukkanku sai ku je aikin hajji akwai wata motar abokina da zai siyar, zan siya in ajiye wa kaina ma kafin a koya miki mota in sai miki taki." Wayar Abdallah ce ta yi ringin ya ciro a aljihu. MD ne na wajen aikinsu da sauri ya ɗaga, "Hello sir, ranka ya daɗe barka da yamma." Shiru ya ana masa magana sannan ya ɗora da "Ok on my way sir ga ni nan zuwa." Miƙewa ya Ramla miƙo min makullin mota na da sauri MD na jiran wasu takardu zai tafi da su Abuja. "Ok" ta ce cikin sakan ta miƙo masa. "Umma ku jira ni in dawo." Bai jira cewar Umma ba ya fice cikin sauri. Murmushi Ramla ta yi bayan ta ji fitar motarsa. Sarkin son kai da son yara. Wato kin so wa yaranki faɗa su keta hazo. Ni matarsa ina zaune ko to babu inda za mu je duka. Ƙaryarki ta sha ƙarya 'yar gidan talakawa. Ba ki isa ba wallahi ni da yarona ki ce za ki so ki fi ni iko da shi. Ke ce kika haifa min shi na ga ɗana ne. Cije leɓe Ramla ta yi tana tunanin amsar da za ta ba ta. Karaf ta ce na ga mijina ne ko? Idan ɗanki ne ai haihuwarsa kika yi kika haifa min shi ba ki isa ki min mulkin mallaka irin na Jidda ba. Don haka ki zauna a matsayinki na uwa, don ina ba shi abin da ba ki isa ki ba shi ba wallahi. Kin ga nan ta nuna gabanta. To nan nake ba shi kin ga ko da kike uwarsa ba ki isa ba. Mari Mina ta sharara wa Ramla ba ta ajiye hannu ba Ramla ta kai mata tana nuna ta da hannu. Har ke kin isa ki mare ni? Kin isa dan kina ƙanwar mijina? Kin yi kaɗan wallahi. Duk kika ƙara kai hannunki jikina sai na mari wannan tsohuwar banzar mara godiyar Allah. Ta nuna Ramla. Idanuwan Umma sun yi jajir saboda tsananin baƙin cikin kalaman Ramla. Rumaisa za ta yi magana ta dakatar da ita. Dakata Rumaisa, rabu da ita zan nuna mata iyakarta wallahi. Kuma na rantse da Allah sai kin raba min da ɗana. Dariya Ramla ta ƙyalƙyale da shi ta nuna musu ƙofa. Da Allah ku fice min a gida zai zo gida ya same ku. Mu je Umma, don idan muka ci gaba da zama zan iya shaƙe matar nan wallahi Umma. Cikin fushi Mina ke magana, jikinta har rawa yake yi ta yi gaba. Ba haka Umma ta so ba amma haka ta miƙe ta bi bayan Mina.
Rumaisa ta take mata baya. Suna fita Ramla ta nemi kujera ta zauna ta rafka tagumi. Na shiga uku, matuƙar hasashen da Abdallah yake yi na dawo da Jidda ya tabbata, ba zan taɓa bari Jidda ta dawo gidan nan ba. Ta bar gidan nan kenan har abada. Cikin damuwa ta ɗau wayarta ta kira Abdallah, bugu ɗaya ya ɗauka.
Assalamu alaikum mata ‘yan uwana, sunana Hajiya Mira mai kayan mata, kamar da kuka fi sani na da abokiyar nishaɗi. Ina matan da suka daɗe suna neman maganin gyaran breast, wato mai gida welcome. Ina macen da ta shayar nononta ya zube ya lalace ya koma tamkar slippers, take buƙatar ya ciko ya tsaya kamar na budurwa. Ina ‘yan matan da nononsu ya kwanta tun kafin su kai ga yin aure suke buƙatar su taso da shi su dawo da martabarsa. Ina zaurawan da suke so su yi aure amma suna so su dawo da martabar nononsu. Ina matan da suke da ƙananun breast suke buƙatar ya ƙara girma ya kuma cicciko. Ina matan da suke da manyan breast amma sai dai ya kwanta suke buƙatar su ɗago shi ya tsaya cak ya koma ɗan daidai. Muna da ingantaccen maganin gyaran breast, wato mai gida welcome, wanda an gwada ba sau ɗaya ba sau biyu ba kuma an dace. Magani ne sadidan na gyaran breast. Ina masu cewa sun gwada magungunan breast amma duka bai musu ba. To ki gwada wannan maganin gyaran breast ɗin na kamfanin Mirabi kayan mata. Tabbas daga ranar matsalarki ta ƙare. Idan har baki da mai gida welcome, da me za ki dinga wa mai gida oyoyo idan ya dawo? To kin bari breast ɗinki ya lalace, ya mai gidanki ba zai yi sha'awar ƙaro aure ba? Domin shi ne abin da ya fi ɗaukan hankalin ɗa namiji akan duk wata ‘ya mace. Don haka ga masu buƙatar ingantaccen maganin gyaran breast, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗi, akan wannan nombar 081 42 80 0199. 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, 07068558096. Za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku same mu a WhatsApp. Ga mutanen Saudiya kuma za su iya tuntuɓar wannan nombar 0597343849, wato 0597343849. Ga mutanen America, US, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya mana magana ta WhatsApp a kan wannan nombar 081 42 80 0199.